Za a yi gudu da kowa tsere masa ke dan tsere ne. Don annabi na cewa yana goyon bayan wannan motsa jikin cewa akwai rana a cikinsa, zo ka mun, ya kuma yi, ya kuma yi, ya kuma ya so uku. Ikon Allah, bayan fa an gama an tafi, kafin a je Madina sai aka tara annabi alaihi salam aka hanya, aka ce barayi sun tara su wani su wani, sun ƙwace musu kaya sun tafi. Sai annabi sai Salama ibn al-Akwa, ai sai a bi su. Yana kan doki sai ya ba da doki, ta doki zai gudu na ba. Ya aka doki ya taka a guje, sauran suna kan dawaki. Aka tafi ana sai da ya riske su. Ana zuwa da kinsa aka kama kokawa kici kici, ya ƙwace kaya. Aka ƙwace wanda suka kwata, sai ce sauran ma ba zan bar su ba. Sun gudu. An ce dan dai sallar asuba idira daga kan wani dutse ibisu idin da gudu, sai da aka kai faɗuwar rana yana gudu bai tsaya ba. Ya kuma tadda su, ya kwato duk kayayyakin, ya kuma taho ya zo ya riske annabi alaihi salam. Suna zuwa sai wani sahabi ya fahimci ai ya gaji, ya kwana yana tafiya, ya wuni yana tafiya, kuma gudu yanzu ba a tare shi a gari. Sai ya Rasulullah, a ban izini mai tsere da ni da Salamatu ibn al-Akwa. Sai annabi sai ce ku yi. Da aka fara sai ya soma lakab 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 ta gwanaye, shi kuma shi ne saki jiki can ana ji kawai sai tsere masa. Sai ce a to wannan ba zai tsere ba. Ya ce ba da banza annabi sai dinga nuna shi zai ce ai zo kai mun mubaya, zo kai mun mubaya, zo kai mun mubaya. Wannan abun suna da rana a wajen ɗauki, kai ɗauki da taimako. To wannan wato kenan, wato a taƙaice yadda aka yi mubaya'a. To da aka yi wannan, annabi alaihi sai ya ɗauko hannunsa shi ma da dama alaihi salam, sai ya ɗora a hagu haka, ya taho da shi ya haka, sai ce haza li Usmana. Usmana tunda baya nan na masa. Sai ƙwace to mubayar Usmana ta fita, tunda annabi sallallahu damarsa da hagun ɗinsa ya haɗa ya yi masa wannan mubaya'a. Shikenan mubaya'a ta cika. To bayan an yi wannan mubaya'ar ne zai biyo ba dole sai dai yaƙi ba za a yi. Ana haka sai ga Budailu ibn Warqa al-Khuzai. Budailu ibn Warqa al-Khuzai na kabilar Bani Khuza'a ne, tsakaninsa da kakannin Annabi sun da kabilarsa akwai abotaka. Sai ya zo da jama'arsa ya ce ya Rasulullahi, me ake yi ne? Na fa san Qurayshawa ba za su taɓa barin ka ba. Sun ɗaura ɗamara, duk abin da za a yi sai sun hana ka shiga ɗakin garin nan, kuma sun hana ka zuwa ɗakin nan, kuma za su yaƙe ka. Sai annabi alaihi salam abin da ya ga wa Bishir ɗan Safo ɗan Sufyan abin Alka'abi, sai ya gaya wa Budayl ɗan Warqa al-Khuzai, ya ce da shi in mutan Maka suka ce za su hana ni, zan yaƙe su. Ko ni ya zama na zama shine ƙarshe na, ko kuma Allah ya zartar da al'amarin sai na shiga garin nan, babu yanda za a yi. Don a watan nan na alfarma sun ba kowa shiga, ni za su ce ba zan shiga ba. Sai shi Budayl ya ce na gaya musu, sai je ka faɗa musu, je ka faɗa musu. Sai ya tafi Maka. Yana zuwa sai ce na je na yi magana da bawan Allah nan, in kuna son gaya muku abin da ya faɗa, an kuma ba ku son guri. Sai wawayen gari su guri ke ba mu buƙata. Sai masu hankali suka ce kai, irin wannan magana a ce labari ka ce baka buƙatar labari. Ya ce zo ka gaya mana. Sai ce ya ce yaƙi za a yi, ba zai taɓa saurara muku ba. Suna jin haka sai Urwatu ibn Mas'ud Saqafi sai ce ni ku ƙyale ni, abin da ya aiko da shi ya ce muku ai ɗin nan shine hankali, ko kuma kuka ƙi ji, ko kuma ne abokan ku mun haɗa kai, ku bani in je in magana da shi, watakila in shawo kan al'amarin. Sai suka ce je ka. Mas'ud ibn Urwatu ibn Mas'ud Saqafi sai ya tada Annabi alaihi salam a nan Hudaybiya. Yana zuwa ya ce ni ne wakilin Qurayshawa, na zo mu tattauna. Annabi ce to, sai ce da Annabi alaihi salatu wasallam, kuma lokacin da zai magana sai ya saka hannunsa ya kama geman ya Annabi sai ya ja. Annabi na kallon sa bai ce da shi ƙara bai bata rai ba. A'a, in zai magana sai ya haka can, sai Al-Mughira ibn Shu'ba sai ɗauki kotar takobi sai buge hannun sai ce ɗauki ƙara ganin ka a nan kafin wannan takobin ya hau wuyanka. Sai ce ma agala zaka kafi ya tsauri. Sai annabi sai murmushi sai ce ga Muhammad, man haza? Sai ce ko Ibnu akika Al-Mughira ibn Shu'ba.
Ya ce shi ne zai mun wannan bayan da can a jahiliya ya kisan kai kashe mutum 11, ni na biya diya, sannan zai mun wannan. Annabi sai amma islamu kal qubila, an karɓi musuluncinsa. Annabi tare masa, ya hana shi wannan abin da yake. Sai ce da annabi alaihi salamu, ka taɓa ganin balarabin da ya zo ci garinsu da yaƙi, kai za ka zo ka yaƙi al'ummarka, ka yaƙi garinka, ka yaƙi mahaifarka? Ce in kai nasara a kansa ai an samu abin faɗa. In kuma suka tasa maka mutan maka, ka san ba kan wallasa ba ne, ka taho da yara ƙanana, gudu za su yi su baka. Yana faɗar ka sai sana Abubakar baya fushi, kawai sai miƙe ce sus bizarar lata. Wato ashar ce gundume miya. Haka ya masa kwato ta ya faɗa ce sus bizarar lata. Sai ce waye wannan? Sai aka ce Abubakar ibn Abi Quhafa. Sai ce a jahiliya ya taɓa min rana, don haka ba zan rama ba. Yana cikin kafircin sai ce ya taɓa min rana a jahiliya, don haka ba zan rama ba. Ruwa ta sha. Da aka ga wannan, Urwa ya duba sai ya ci ya ga yadda sahabbai suke. Sai ya koma Maka ya ce musu bawan Allah nan ya kawo muku abu mai hankali, ko kun karɓa, kuna so a yaƙi, amma wani nake gaya muku gara kar a yi. Ya ce na je fada Kisra na Farisa, na je Kaisar na Rome, na je fadar Najashi, amma ban taɓa ganin wani basarake yadda jama'a su suke masa kamar yadda abokan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suke masa ba. Ya ce in yi magana zan yi sun yi shiru, in umarni ne take za su yi aiki da shi, in yi kaki to ba zai tofar a ƙasa ba, wani ne zai cafe ya haɗe. In yi alola sai sun kwashe danshin gurin, sai an tadda busasshiyar ƙasa. Ya ce wannan na tabbatar muku babu yadda za a yi saba da dama ku yi masa wani abu. In kuna da hankali ku yi sulhu da shi. Sai suka ƙi ji, sai aka tura Alhulaisu Ibnu Alƙama. Yana zuwa annabi sai ya ce a ai Hulaisu ne wannan, mutum ne mai son ibada, mai son aikin haji, mai son umra. Ku yi maza ku tashi raƙuman nan ya gani. Yana tashi raƙuma ya gansu da takalili, kowanne da takalma a rataye da kuma ish'ari an tsaga jikinsa. Sai ce a to wannan wa zai ki wannan? Kun zo za ku kawo gari arziki, za ku yanyanka wannan, kowa ne zai amfani da shi ku ibada. Sai koma. Sai su ai alheri ya kawo. Sai ka ce kai ka fiye kwaɗayi. Ba su yarda ba. To sai aka tura Mukarriz ibn Hafs, suka ce shi kuma ya ce. Yana tahowa annabi sai kalle sai ce su wannan mutum ne fajiri. Kafin ya kawo su ce fajiri. Ya zo an fara magana, kawai sai ga Suhailu dan Amr. Sai annabi alaihi salam ya ce mutane albashirinku kasu hila amurkum. Shikenan kasu hila lakum min amrikum, al'amuranku yayi sauƙi. Shine fa'alu kenan, kyakkyawan fata. Saboda sunansa Suhailu, wato mai sauƙi. Ana jin sunansa sai annabi sai shikenan Allah ya taimake mu, duk wannan matsalar ta rikice ta warware ta gama. Saboda sunan annabi sai kyakkyawan fata a kansa. Yana zuwa ko sai ya ce farko takarda sulhu za a yi. Ta ga magana wayancan guda uku da ta kare, na hudun sai ce sulhu za a yi. Sai annabi ce to a zo. Sai aka kira Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, aka ce to shi zai rubuta. Sai rubuta bismillahir rahmanir rahim. Sai ce wannan rahmanin ai ban san shi ba, dan haka ba zan taɓa yadda ku rubuta wannan ba. Sai ce me kake so? Ce bi ismika Allahumma. Sai ce rubuta. Sai ce maza ma salaha alaihi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Suhail ibn Amr. Sai ce da na san manzon Allah ne kai ba zan yaƙe ka ba, dan haka ban yadda ba. Sai annabi sai ce ku goge wa inni rasulullahi wa in kazzabtumuni. Ni dai manzon Allah ne ko kun karyata ni. Sai a ce nuna mun gurin a kana sai goge. Sahabbai duk suka zo wuya. To annabi ne a suke magana, ba za a iya ce komai ba. Can sai suka sai ce to ga shirin sulhu.
Wannan sulhu yana da sharaɗai guda huɗu. Sharaɗi na farko, ka koma kai da jama'a ka wannan shekara ba za ku yi umra ba sai dai baɗi ku zo. Za mu bar muku garin Maka kwana 3. Sabai suka ce, manzo Allah sama ce yawan farki fa ya ga mun shiga gurin nan muhalliki na ru'usa mu mukassiri. A sai na Umar ya miƙe ya ce, ya Rasulullahi, alasta Rasulullahi haka? Ya ce shi ne. Ya ce alaisu alal ba'ili, ba a ɓanna suke ba, sai akan ɓanna suke. Alasna alal haƙi, limaza na udid da ni ya tafi dinina, ya zan ba wa addinin makaskanci. Sai na Abubakar ya miƙe su da shi, ya Umar ilzam garzahu innahu rasulullahi. Rike shi gangan manzon Allah ne. Ya ce masa ni fa manzon Allah sai ba zan ci amanar Allah ba, kuma na tabbatar sai ya taimake. Suna Umar ya shiru. Sai suka ce to sharaɗi na biyu, za a aje makami ba yaƙi tsawon shekara 10. A wannan tsawon shekara 10 musulmi ba za su yaƙi kafiran Maka ba, mutan Maka ba su yaƙe su ba. Sannan da wani irin larabci suka ce la iglala wa la islala, ko sani mutum ya shiga kasuwa ya yi sani ba za a yi ba, ko ya tara wani mutum ya ƙwace masa wani abu a hanya ba za a yi ba, komai lafiya. In ka yadda wani abu wani ma ba zai tsinta ba sai ya binciki nawaye. Shekara 10 annabi sai ce na yadda. Na uku sai suka ce wanda da yake so zai shiga cikin alkawarin Annabi alaihi a cikin kabilun Larabawa ya shiga, ya zama wani yanki na musulmi, Quraishi ba za su yaƙe shi ba. Wanda yake son zai shiga cikin alkawarin mutanen Makka ya shiga, ya zama wani yanki nasa, Annabi alaihi da musulmi ba su yaƙe shi ba. Take a nan sai Banu Khuza'ata suka ce daman tsakaninmu da kakanninka akwai abota, mun shiga ƙarƙashinka. Shi wancan mutum Budailu ɗan Warka al-Khuzai daman ɗan ƙabilan ne, shi ne ya zama ido na Annabi sai leƙa masa duk sirrin abin da ake ciki, zo gaya masa alaihi sai ce mun shiga. Sai Banu Bakar suka ce sun shiga ƙarƙashin Qurayshawa, shi ma aka rubuta. Sai na huɗu sai suka ce duk wanda muke wa azaba a Maka ya musulunta ya kubuce ya gudu, to za ka da mana da shi. Sai Annabi ce na yadda. Ce kai kuma wanda duk a cikin mutanenka ya fita ya ridda ya gudo maka ka bar shi zaman sa, ba za a karɓe shi ba, za ka turo a karɓe shi ba. Sai Annabi ce musu na yadda. Sai na Umar ce to ni wannan abu ya yake ne aka yi wannan. Wannan su ne abubuwa guda uku da aka cika. To da aka yi wannan sai aka ce ko kaka aka bar ɗaya, in ji Suhaila dan Aure nuke da sulhu kullu, sulhun ya warware ga baki. Wannan su ne condition na sulhu, ana taɓa ɗaya sulhu ya warware. Sai an ce to shi kenan. Kafin a gama rubutu ba sai ga Abu Jandal ibn Suhail ibn Amr ba ya zo da mari ya kubuto ya faɗi gaban Annabi yana ta nan farfashi yana haki, ya Rasulullahi sun azabtar da ni gani na zo. Sai Suhail dan Amr ya miƙe gor yana huci, ya ce alƙawari ba, ya ce Annabi ce ai ba a gama rubuta ba, ya ce ko ba a gama ba sulhu ya kullu. Annabi alaihi salam ce ba na saba alƙawari, shi ku miƙa masa shi. Sai na Umar ya miƙe, sai ya lece shi da kan takobi, wato kota takobin sai ya je kusa da Abu Jandal, ya ce da shi ya haƙuri, sai da Allahu laka farajan wa maharajan, Allah zai baka mafita. Ya ce ina ta masa haka, wai hannunka mai sanda ko zai fuski takobin ya kan mahaifin. To shi kuma sai ya ki, sai amma abin da ya sa ya ki, ya ce saboda wannan alƙawarin da aka kulla da Annabi sun in ya kashe mahaifin wannan alƙawarin ya warware, bai san abin da zai biyo baya ba, saboda haka bai yi ba. Sai aka jure, sai Annabi sai ce ya haƙuri, Allah zai baka mafita inda gaske kake yi. To da aka janye shi sai aka gama rubutu, sai aka ce sai shaida. Sai Annabi sai ce ina Abubakar Siddiq, zo kai shaida. Ina Umar ibn al-Khattab, zo kai shaida. Ina Abdurrahman ibn Auf, zo kai shaida. Ina Ali dan Abi Talib, zo kai shaida. Suka yi. Ina Sa'ad ibn Abi Waqqas, zo kai shaida. Su ko Quraysha suka kawo Mukarrin su ibn Hafs, lokacin bai musulunta ba, shi ka wakilce su. Sai.
Sai aka rubuta ga shaidu, su waɗannan su suka yi shaida sulhu. Shi kenan annabi alaihi da aka yi wannan, sabai hankalinsu ita shi suka damu. Sai annabi sai ce to kuma sai kowa ya warware umarsa, Maka za mu koma. Sai aka tsit. Ya ce kowa ya warware umarsa ya soke abin hadayarsa, za mu koma Madina. Aka yi shiru. Ya sake cewa kowa ya warware umarsa ya soke abin hadayarsa, aka yi shiru. Sai annabi alaihi salam ya shiga gurin na Ummu Salama radiyallahu anha, tana cikin darbukarta. Sai ta ga fuskarsa alaihi salam wani ɗan abu idan sa ka kyas, daman farin idansa kamar na takwala ne alaihi salam, sai ta ga wani ɗan jan abu kyas. Sai me sai ce na ce sai na ga sun ki. Sai ta ce da shi ba komai, ƙyale su, je ka kai. Amma masu ilimi sun ce wannan abin da ta faɗa ba ta gaya masa wani alaihi dan kawai suna koyi da shi, a'a, tana da zurfin fahimta ta addini, su ma suna zurfin fahimta ta addini. A lokacin wata fahimta suka yi daban. Sun fahimci a musulunci akwai azima, akwai ruksa. Idan aka ce azima, abin da aka hukunta lokacin da ake zaune lafiya ba matsala. Kamar idan Ramadan ya kama, lafiyar ka kalau kuma kana zaune a garinku, to yin azumin Ramadan shine azima. Amma idan ba ka da lafiya za ka ci abinci, sunansa ruksa. Idan tafiya ta kama ka, ka aje azumi, sunansa ruksa. Idan ka zo yin sallah a zahar kana zaune a gari lami lafiya, za ka yi sallah raka a huɗu. Amma idan tafiya ta kama ka, raka a biyu za ka yi. Sannan in ka zo yin sallah, kowace za ka yi ta ne a lokacinta in ya cika. Amma idan aka zo ana ruwan sama, sai aka yi da kai jam'ul maɗari, ka haɗa salloli guda biyu da ta lokacin da kuma ta lokacin ta bai ba, dan ku gama kowa tafi. In tafiya ta kama ku, za ku iya jam'i ta gadimi, ka ɗauko a zahar ka yi, kana idarwa ka mai da la'asar. Kamar irin wanda ake a Arafa, 12:30 na rana za a yi azahar, kuma a lokacin za a mai da la'asar. To wannan shi ake kira ruksa. Su sahabbai radiyallahu alaihi sai suka fahimci annabi alaihi salam ya ɗora suka riko da ruksa, shi kuma zai zauna kan azima. Su su tuɓe, shi kuma zai tuɓe ba. Sai suka ga maimakon su ki tuɓe, gara su koyi da shi, su taya shi wannan abu. In tausayin su yake ji, sun haƙura da wannan tausayin yanda yi haka za su shi sa suka ƙi tashi, ba ta waye ba. Sun ɗauka riko ike da azima, shi su kuma riko da ruksa. Su ce mun yadda azimar da kake kai a kai za mu zauna. Ita tana ganin ba su sai ta fahimci wannan, sai ta ce je ka yi, sai ka warware wancan tunanin nasu kenan. Tana ganin yana yi sai ce shi kenan, ashe ba bai riko da azima ba, shi ma yana kan rusa, sai kowa ya tashi. To za mu gane mutanen nan, Allah saka musu da sun fahimci musulunci, sun fahimci annabi alaihi salatu wassalam. To shikenan aka yi wannan, kowa ya tuɓe aka warware, kuma suka dinga soke raƙuma, mutum bakwai raƙumi ɗaya, mutum bakwai raƙumi ɗaya, haka ake wannan aka gama. Sai ana wannan, to sai kuma aka yi sa'a. Wannan yarjejeniya da aka yi na cewa wanda ya gudu ya taho daga cikin musulmi wanda yake mutanen Makka ya taho Madina za a mai da shi. To sai zama na wannan alkawarin akan maza aka yi, ba mata. Na aka kawai sai kuma mata suka dinga barkowa. Su haila aure ana muzure, sai aka ce masa ai wannan yarjejeniya ba mata a cikin, sai yi babu. Sai saka mata sai ku zo. Sai Allah ya ce to in suka zo suka galu wannan aya da Allah ke faɗa, idza ja'akumul mu'minatu muhajiratun, ya ce famtahinuhunna. Kawai jarraba su zai a san bakin miji ba ne, ba kuma san canjin guri zama ba ne, saboda samun yardar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko suka yi hijira. In suka yi hijirar nan fa bai hunnallah, ai musu mubaya. Shikenan aka yi musu wannan. To Aka bar wannan abin ya wuce shi kenan, mata su wasa cikin wancan yarjejeniya da aka yi na ada da mutane. Sai annabi su yi juya Madina. Yana juya Madina alaihi salatu wassalamu, ana cikin tafiya sai dare yayi. Sai annabi alaihi salatu wassalam ya ce da su, muna so mu kwanta mai bacci, waye zai tsare mana asuba? In ta yi mu tashi mai sallah da kama makara. Sai Bilal radiyallahu anhu ya ce ni ne. Da Bilal ya ce ni ne, sai aka ce to zauna. Duk sabai suka kwanta suka yi ta bacci. Da lokacin asuba yi ba Bilal shi ma bacci ke ba, sai da gari ya waye tukuna aka farka. Hukunci zai da sai aka tashi, hankali ya tashi. Sai annabi alaihi salam ya ce a yi sallah kamar yadda ake akan lokacinta. Sai ce wanda duk yi bacci ko ya manta in ya tashi yin sallah yi ta daidai da lokacin da ake ta, hukunci ya kare, haka za a yi. Shi ma aka samu wannan hukuncin a lokacin dawowa daga wannan Haibar ai daga Hudaybiya. Sannan kuma sai ruwa, nan ma sun zo suka sai ruwan sama. Sai an ce kowa ya sallah fi rihalihi, a cikin rumfar da yake da ita kowa ya sallah sa nan, ba sai an zo an haɗuwa suke ne mutane afuwa alaihi salatu wassalam. To a taƙaice wannan shine sulhun Hudaybiya da annabi alaihi salatu wassalam ya yi da mutanen Makka, da kuma irin kishin da sahabbai ruwan alaihi suka nuna, da kuma sadaukar da kai da suka nuna, suka yi wa annabi alaihi mubaya'a akan wato ba za su gudu ba, wannan makan kam sai ya shige ta alaihi, kuma wulakanci ba za a karɓe shi ba. Kuma suka yi haƙuri da abubuwan da annabi alaihi salatu wassalam ya karɓa na sulhu. To sai mu fitar da darasi wanda ake so mu fahimta dangane da wannan abin da ya faru na Hudaybiya. Darasi na farko shine girmamawa da sahabbai suke wa annabi sallallahu alaihi wasallam, matuƙar girmamawa. Sannan a cikin wannan akwai tsananin ƙauna da soyayya da suke wa annabi alaihi salatu wassalam. Sannan akwai tabarruki da suke yi da abin da ya shafi annabi alaihi salam, wanda shi Urwata dan Mas'udi ya gani ya ce duk sarakunan duniya da ya je bai taɓa ganin wanda ake wa irin yadda ake wa annabi alaihi salam ba. Wajen ganin girman sa, in yi magana a yi shiru, in ya tana magana a abu za a tashi a yi, in ya kaki za a cire kakin nasa, sai in ya lura za a yi komai. Wani shine tabarruki da abin da ya shafi annabi alaihi salam, kowa so yake samu wannan albarka. To mun samu wannan daga shi wannan Hudaybiya da aka yi. Sannan abu na biyu da za mu yi la'akari da shi akan wannan sulhu na Hudaybiya shine haƙurin annabi alaihi salamu akan cutatar da shi da aka yi wajen isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Ya haƙuri, an masa su'ul adabi iri iri, ya haƙura. An soke raƙumansa ba gaira ba dalili, an hana shi shiga mahaifarsa alaihi ba gaira ba dalili. Sannan kuma an zo ana magana a mazaunin wakilci, wani ya zo yana kama geman ya sai yana ja ba gaira ba dalili. Amma ya yi haƙuri a islam. Sannan ya nuna mana ba a fushi saboda kai. Annabi sai shi ta shafa da aka bai fushi ba, amma abu in ya shafa Allah to annabi su babu sani ba sabo. Haka ake so mu ma mu koyi da wannan. Sannan abu na uku, sharaɗin da duk kafirai suka shimfiɗa a Hudaybiya ɗin nan zahirinsa sharri ne ga musulmi, amma a baɗininsa alheri ne da kuma buɗi. Saboda ka annabi alaihi salamu shi yana da haske na annabta alaihi salam, kuma yana da hankali wanda ya fi na kowane irin makhluki. Saboda haka ya nutsu, su ko suna ganin kamar dabara suka wa musulunci za su cuce shi, sai ce duk ya karɓa. To daga ciki abin da za mu fara lura da shi dangane da wannan, an ce musulmi ba za su yi umra ba a wannan, su tafi sai baɗi. Karatu ne, nasara ce. Ma'anarsa wannan shine Quraishu da kansu sun yi ikirari, sun tabbatar da musulunci ya zama addini.
Don haka an ba shi dama zai shiga garin Maka kwana 3, duk kafircin Maka ma zai fita. To farko su ba su san wannan suke wa kansu ba. Sun yi tallar musuluncin, sun ba da announcement a kansa, sun sanar cewa addinin musulunci ya zo. Kuma lokacin da za a kwana ukun nan, mushrikai yara da manya da maza da mata za su ga annabi, su za su ga yadda sahabbai suke. To a nan kuma abin zai taɓa waɗansu. Hakan ko ake, wani suka dinga gudowa, suka zo annabi su hayi aure alayhi salatu wassalam daga cikin matansu. To shine abu na farko. A farko su sun ga za su hana musulmi shiga, sun musguna musu. Amma da suka ce a je baɗa a zo, to sun tabbatar sun yi itirafi da addinin musulunci, sun yi ilani rasmiya cewa gwamnatin Maka ta yadda musulunci addini ne. Sannan kuma sun yadda sara Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kowa yufawadu, annabi ya zama ƙarfi wanda ake sulhu da shi. Shi ma a wannan ta nuna haka, kuma duk duniya ta yadda annabi zai ƙarfi, da bai ƙarfi ba za a yi sulhu da shi ba. Sannan shi kuma a wannan ɗin da ya nuna mutane cewa yaƙi da annabi sun yake da sahabbai ba dan zalunci ba ne, sai larura. Idan wa'in suna so su rufe hasken musulunci za su hana, to ana iya yaƙar su, amma in babu wannan shi kenan. Da aka ba da dama a zo a yi umra, an yadda da wannan abun, an yi tallan musulunci ta hanyar lalama. Sannan da suka ce a ajiye makami shekara 10, wani ya zama dama ce musulmi suka samu, dan sun shiga cikin ƙauyuka da garurruka hankali kwance suka yi ta wa'azi, suna ta koyar da mutane, waɗanda suka musulunta kuma a fili suke addinin su, kuma malamai suna zuwa suna koya musu yadda ake yi, dama aka samu. Sannan akwai waɗansu mukiya manya-manya masu sharri kamar irin Yahudawan Haibar, wanda su ba sai suna gurin ba, ba sa gurin za su kula sharri fiye da mutanen Maka. To wannan sulhu da aka yi da mutanen Maka shekara 10 ya sa musulmi sun sami tattara hankalinsu wajen fuskantar manya-manyan abokan gaba. So da mafi yawan yaƙi ba a san sa a yi shi ta jabha guda biyu, fuska biyu, kana yaƙi ta can, kana yaƙi ta can. To an samu yaƙi ya zama jabha guda ɗaya da fuska ɗaya kurin ake yaƙi. Sannan sauran gurare kuma ana iya zuwa a yi ta wa'azi, a yi ta shigar da mutane cikin musulunci, ba dama wani bakore shi ya zo ya taɓa wani, ba dama ya kashe shi. Illa dai su mutanen Maka sun haɗa kai da Banu Bakar, suka ba su dawaki, suka ba su samari, suka je ku je ku sumami Bani Khuza'a da asuba ku shasharbe su. Shine fa suka je suka ɗau dawakin da mutanen Maka suka ba, suka samu Banu Khuza'a cikin dare zuwa asuba, suka shasharbe su, suka fatattaka su, karkashe su, suka yi zaman su. Shine Amr ibn Salim al-Khuzai shine ya tafi Madina yana kuka, na wani na zaune ya shiga yana ya rabbi inni nashidu Muhammadan hilfa abina wa abihi al-atlada inna quraishan akhlafuka al-maw'ida wa naqadu mithaqaka al-mu'akkada fansur hadaka Allahu nasran ayyada wad'u ibadallahi ya'tu madada fi failatin kal bahri yajri musbida. Yana ta wannan kira sai ana da dinga hawaye, ya ce alamu khuzul uyuna wal akhbara min Quraish. To Abu Sufyan da ya zo ya ce ai wannan abu da yara suka yi, sai annabi ya ce akan abin da kuke kai ne ma ina kai, shine harshen diplomasiya, abin da kuke kai ina kai. Sai suka ɗauka alkawari, sai ga tunda suka yi alkawari babu shi. Su suka faɗa suka ce in aka taɓa ɗaya daga cikin wannan sharaɗi doke da sulhu kullu ya warware. Saboda haka aka zo aka yaƙi Maka aka cinye ta. Shi za ka ce sulhun Hudaybiya shine fatahu mai ƙarfi, wanda shine ya buɗe ƙofar samun damar fatahu Maka. To